Mai ban iko zane zana da kan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura. A tashar mace dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala biyu ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito ku sai ta tashar don mu ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Kuka kamo dala za mu amsa maka karkai da mu. A shirin warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo da muryar zamani ta ji wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito kusai ta tashar don mu ƙaru. Kowanne irin batu gare ka. Shirin ka kira mu za mu ɗauka. Domin gyara ga rayuwar.
Cin madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa kamar yadda aka sani shiri ne fa gyara kayanka wanda baya taba zama sauke mu raba. Shirin wannan rayuwa shiri ne bulaliya kan hanya, aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Ya Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya idan taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Ya Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Ya Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ka ƙara annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Matafiyanmu da ke kan hanyar tafiya Allah kai su lafiya ya da mana da su lafiya. Mata masu juna biyu Allah ya sauke su lafiya. Masu neman aure maza da mata Allah ya ba su mazaje nagari, ya ba su mataye nagari, ya sa idan an yi mata raba. Masu shirin ƙari, 'yan Ƙaraye, idan da alheri Allah ya tabbatar musu, idan kuma aka san hakan ne to Allah ya musanya musu da mafi alkhairi. Masu sauraro a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Asma'un Kano da Jigawa ce tare da abokin tiritiri
Aminu Ahmad Abbas. Gari ya waye.
Barka da shigowa.
Ya sabuwar shekara.
To, Al'amin, sabuwar shekara ta shigo kamar yadda muka yi shiri jiya.
Haka.
Akan shirye-shirye da muka yi mafi ɗaukar hankali a shekarar da ta gabata.
Gaskiya ne.
Kuma muna roƙon Allah kullum Allah ya ci gaba da tallafa mana, ya yi riko da hannayenmu akan abin da muka sa gaba.
Amin.
Wannan shiri da muke yi domin gyara, domin magance matsaloli da fito da bayanai da inganta al'amuran da suke masu kyau, dukkanin marasa kyau muke guje musu da haskawa al'umma. Ya Allah ka ci gaba da dafa mana, ka dafa wannan shiri, ka dafa wannan tasha, ka dafa ma'aikatanmu. Allah kar ka gajiyar da mu akan faɗin abin da yake daidai. Allah ka ba mu ikon faɗin daidai. Allah wannan shiri Allah ka ƙara ɗaukaka shi fiye da da, ya je inda ba mu taɓa sani ba ma, dalilin faɗakarwa domin kowa ya ji, ya zama menene ruwan dare, ya gama duniya duk inda ma ka je ka ji ana sauraron shi.
Ya gama duniya,
Kuma dukkanin waɗanda suke so su ba mu gudunmawa, Allah ka ba su ikon ba mu gudunmawa a cikin wannan shiri. Dukkanin abin da za mu faɗa in dai ba alheri ba ne, Allah ka hane mu. Allah ka tsaftace mana harshen mu wajen gudanar da shirye-shiryen mu, ba ma wannan shiri ba, dukkanin shirye-shiryen mu da ma'aikatan mu da dukkanin abin da za mu faɗa muku a wannan gida mai albarka, Allah ka ba mu ikon faɗa muku abin da za ku amfana da shi. Dukkanin abin da zai zama barazana ko ya zama wani abu mara daɗi, ya Allah ka hane mu da aikata shi. To kamar yadda aka sani Malam Aminu Lahi, mun yi shiri iri daban-daban.
Haka ne.
Mun ɗau maudu'i topic ko mun tattauna kala-kala iri daban-daban, matsatsalu masu yawa. Wani lokacin ma idan aka ɗauko ta matsala aka tattauna sai mutum ya tunanin kamar da shi ake, saboda zaka ji ta kamar a kanka.
To ai ta gidan kowa ce.
Akwai wani bawan Allah jiya da ya zo daga Dawakin Tofa.
Na'am.
Mune masa fatan alkhairi da fatan kuma ya koma gida lafiya. Shi ma ya ce wallahi akwai wani shiri da aka taɓa yi na wannan rayuwa na abin da ya shafi masu siye da siyarwa, 'yan kasuwa kenan. Ya ce wannan abin shi ma ya ɗau hankalin shi kuma ya amfana. To haka muke so. To ni abin da na tunani mutane su yi magana shine maganar tsadar rayuwa.
Wai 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 wai, ta bakin gayu suka ce an zo wurin.
Ta.
Allah ya mana sauƙi. Maman Bahaisa, idan za a yi maganar tsadar rayuwa to kowa ma zai iya tambayar kansa ta ina za a fara. Tunda kusan ta kace me ko ta ina. Kayan masarufi, kayan abinci, kayan man fetur, kai komai da komai, gidajen haya mai ƙari gashi nan kala-kala, babu abubuwan ban mamaki kuma da yawa. Abinda kamar ba zai faru ba wataƙila ko a mafarki sai ki ji katsam kuma gashi ma kin gani a inda kike.
Haka.
To sai dai mu ce Allah dai ya kawo mana sauƙi.
To to kamar yadda wato muke ta magana yau ma za mu ci gaba da ɗaukar ra'ayinsu da kuma ji daga bakinsu akan shirye-shiryen da muka kawo musu wanda suka amfana da su, wanda kuma suke ganin cewa wannan abu da aka yi abu ne mai matuƙar muhimmanci. Shi yasa ma muka ce za mu yi maganar tsadar rayuwa ko?
Haka yake.
Mu ji yaya abubuwan suke.
Musamman ma a shekarar da ta gabata ta 2023.
Na'am.
Idan ta zo da ƙalubale kala-kala, ba zancen dai kawai.
A gaskiya da gasar ta zo kai tsaye muna ya kamata ki gaida masu sauraro, ki kina gaida kowa da kowa.
Ina gaida kowa da kowa.
Kowa da kowa.
Ki sallama baki ce salamu alaikum, ki faɗi sunanki.
Sunana Sabuna Hafiz Baymax.
Ki kina gaida masu sauraro? To wani shiri ne kin kawo musu shirye-shirye ko a cikin shirin salo za ki kawo musu shirye-shirye na sabuwar shekara ko? Kin tanada me kika tanadar wa yara da karatu da tatsuniya? Gaya mana me kika tanadar wa yara.
Karatu.
Da kuma me?
Tatsuniya.
To ka cikin za a sha tatsuniya nan shekarar. To muna godiya Jiya Safna. Kin san tsadar rayuwa ke ma?
Ai bata ma san menene tsadar ba, kuma bata san menene rayuwar ba, bare na ruwanta da wata tsadar rayuwa.
To Allah ya sa mu dace. Malam Aminu, ya kake gani gurin batun da muke na abin da ya shafi tsadar rayuwa, wani shawara zaka ba da tunda yanzu mun tafi shekara ta 2023 ta wuce, ta 2024 ta shigo? Wani shawara za mu ba wa 'yan kasuwa musamman masu tsawwalawa rayuwa akan dan Allah dan anaba a ƙara kula?
Gaskiya ne. Wato shawarar da a Maman Bahaisa ta zama cewa a ce gama gari ce ko kuma ruwan dare. Idan za a kalli ɓangaren kuma 'yan kasuwa, su ba shawara za a ba su ba, su magiya za a musu.
Ta.
A mai musu magiya, a roƙe su su duba Allah.
Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ringa sassautawa al'umma, saboda duk wanda yake sassautawa al'umma, insha Allah shi ma Allah zai sassauta masa. Su kuma masu mulkar mu kenan can, shugabanninmu, su kuma abin da za a ba su shawara akai shine da Allah su ci gaba da jajircewa da ƙoƙari da dagewa wajen ganin cewa kowa ya yi abin da ya kamata dangane da samun sauƙin rayuwa, musamman ma irin waɗannan 'yan siyasa da muka zazzaba muka kai su a wakilci ɓangare daban-daban. Kowa ya yi ƙoƙari ya ƙara a kan nada wajen ganin cewa ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, saboda Maman Bahisa, idan aka duba aka ce kowa zai sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, to insha Allahu rabbi za a samu sauƙi. Duba da yadda ya faru a misali shekarar da ta gabata ta 2023, kin ga a wannan shekarar ne ba za mu manta ba da abubuwa da dama. An samu tsadar rayuwa da ta kayan masarufi, an samu tashe-tashen hankula can da can, matsalar sace-sacen ƙananan yara, abubuwan ban mamaki kala-kala. Ki je musamman ma ɓangaren kashe-kashe da za a ce mata sun yi wa namiji, za ki ga cewa yadda mace take da matuƙar rauni da tausayi da tsoro na abubuwa, kaji an ce an zo wata gaba wacce mace za ta iya ɗaukar makami ta kashe namiji, to ai ka san abin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, saboda watakila al'umma ce ta canja salo ko kuma a'a kowa sakaci yayi da abin da yake rataye a wuyansa, to shine ba za mu ce wani abu ba. Bangaren ƙananan yara, za ki ga cewa yaron da bai kamata a ce an gan shi a waje ba, misali idan da daddare ne, yaro ya kamata a ce ƙarfe 9 dare yana gida, watakila ma ko yayi bacci saboda al'amarin da zai shafi makaranta idan gari ya waye, amma 12n dare sai ka ga yaro ƙarami wanda bai kamata a ce ka gan shi akan titi ba. Su ma iyaye wani lokaci sai su ɗauki 'ya'yan su je su kai su wani guri su watsar da su, ba tunanin ci da sha, ba tunanin komi ko kuma lafiya da sauransu. Saboda a jiya ma idan ban manta ba da daddare wala na ga wani yaro almajiri wanda da ka kalle shi ka san ba shi da lafiya, kuma na tambayi yaron nan na ce masa, kai lafiyar ka kalau? Sai ce kansa ne yake ciwo. Daga ina kake? Sai ce ai daga wani gari ya faɗa mun inda aka kawo su kuma wurin malamin su. Na ce to tun yaushe baka da lafiya? Yake cewa ya daɗe. To maganar asibiti fa, magani ka sha magani ka je asibiti? Yaro ya ce a'a. Sai na ce masa to yanzu a kai ka kemis ka sha magani. Sai ce ai wani mutum ya siya masa ɗazu ya zauna. To irin wa'annan abubuwan da idan aka kalla, Allah ya taimake ku matan ma kun watsar da mazajen ku, iyaye sun watsar da 'ya'yansu. Gaskiya al'amari to za mu ce Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi. Sai dai kuma idan muka dubo ita wannan sabuwar shekara ta 2024 wacce yau muke 2 ga watan Janairu, muna hasashe da sare da fata tare da addu'ar samun sauƙin abubuwa da dama waɗanda za su bujiro mana a cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya, musamman kuma jihar mu ta Kano. Muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki, saboda idan kika kalla a Maman Bahaisa cewa akwai waɗanda suke to ake wannan suke ki katse mutum.
To ai ga ana da zantu da tara bugu.
Gaskiya ne.
A kallo maka.
To ta bakin mata ana samu abincin ku.
Amin. Wato Al'amin.
Na'am.
Batun da kake yi.
Na'am.
Da ne maka magana na ce wani batu za ka yi akan abin da ya shafi tsadar rayuwa.
Haka.
Wato wani abu ne ke faruwa, abin da zai baka mamaki.
Na'am.
Ban sani ba ko kana kallon wannan abin. Mun daɗe duk abin da ya tashi baya sauka.
Eh, sai abu guda ɗaya dan ma ba zai ban faɗi sunansa ba.
Ɗaiɗaikun abubuwa ne wanda aka san irin sun tashi, kuma karka ce wai sauka irin a ce wai mu ai saukar da muke yanzu, misali idan an ce shinkafa 2000 ce.
Haka.
To saukar da za mu iya gani mu karar mu ce an yi ta za ta da 1000.
Gaskiya ne. Ko ma 500 ne mun yadda.
Ko ta da
Haka ne.
Tunda aka iya isiyanta a 2000 da wani abu.
Wallahi.
To daga lokacin da ka rage wa mutum ta dawo 1000, to zai iya samun jin kai, zai iya jin zai iya.
Gaskiya ne.
Amma abin da zai baka mamaki, wallahi muna tafiya da wani mutum yake gaya min, ya ce nake masa magana, nake cewa nake ce mishi ya rayuwa, ya ce ai Hajiya Asma'u sai godiyar Allah. Ya ce wallahi, ya ce kin ga, ya ce lokacin yana makaranta, ya ce ana magana ana cewa wani malamin sai ne musu wa'azi yana cewa za ka ga kabari ka ce wai ina ma kai ne a cikinsa.
Haka.
Ya ce wallahi an zo gargara. Ya ce me ya faru? Subhanallah. Ce wallahi, ya ce to da ya fita, ya ce ‘'ya'yansa takwas, ga matarsa biyu, Ɗaya ba ta da lafiya ma. Ga yara ne ce wani irin abu ce wata irin gasar rashin lafiya in ƴaƴan wancan ɗakin suka yi da uwar da ƴaƴan suka rafke aka yi magani, ya ce ana gamawa yana dawa sai ji an ce ƴaƴan can ba lafiya.
La ilaha Sai wasu masu kama. La hawla
Ya ce ga kasuwar ba ciniki.
Gaskiya ne.
Ya ce duk abubuwa, ya ce abinci, ce da shi wallahi, ya ce ni kuma ni ma na san shi, sai ajiye buhun shinkafa a gidansa wajen buhu 20.
Haka.
Gero ne Komai mai haka ake tuttuɗan mai haka zaka ga mutum ya zo ma gurinsa ba shi da abin, ya je za a zuba masa abinci har mai zai ce ku zuba masa mai, ba ku da barkono, na zo da daddawa, a bashi kaza.
La hawla.
Yace yau, yace wai wannan abin gaya miki ce abin alheri kai ma, yace gashi yanzu kana rasa yadda zaka ka ci abinci.
Gaskiya ne.
Kana tunanin ma ya zaka yi da rayuwa kamar ka gudu.
Ba wai Katse ki ne bi maman Bahaisa, satin da ya gabata akwai wasu yara da naji suna magana, suna magana, sai ɗayan ya ce ni ha je gida na ci abinci. Kin gane abin kamar gangan wallahi. Sai shi kuma ɗayan ya ce mu ba za mu ci abinci ba sai babanmu ya dawo. To da Allah me kika fuskanta ana?
Yace shi
Ba za su ci abinci ba sai babansu ya dawo. Kin ga babu komai a gidan sai abin da In ya samu, dan sai ya samu.
Sai ya dawo.
Yanzu ne ake tafafutukar batun neman abinci a maman Bahaisa. Wannan da ya shekarar da muka shigo yanzu ta sabuwa 24 nan, hasashe za mu yi ta yi mata na alkhairi da kuma fatan alkhairin da addu'o'i da za a dage.
Kuma mu ji tsoron Allah mu ma ba.
Gaskiyar magana.
Saboda akwai mutane da yawa da su siyo abin har yanzu akwai mutane, akwai mutumin da aka ce mai kanti ne, wallahi yana da kayayyaki da yawa a shagonsa wanda ya daɗe da siyo su tun kafin kaya su rinka ƙara tsada, amma shi bai ma fiye sai da ba, shi sai kayan sun hauhawa sun yi tsada tukunna shi zai saida.
Sai ribar ta wuce, ta ma wuce riban ma.
Ka'ida yau ta ma tafi daga riba, ta zama riban ban.
Ya tsallake riban ma wallahi.
Shi ta zama riban ban.
Wallahi tallahi.
To tukunna zai fito da kayan tukunna ya saida. Kaga idan misali irin waɗannan ba su daina ba, wanda suke kanti kanti ba su daina irin wannan abu, maka gaya min ta yaya za a yi waɗanda suke ƙasa ƙasa waɗanda a samu sauƙi?
Gaskiya ne.
Kowa sai ka ji wani abin da yake ban bakin ciki shine wai duk lokaci da ya zo sai a rinka ɓoye kaya. Sai a ɓoye kaya. Idan kaya suka zo sai mutum ya siya da yawa da yawa, yana da kuɗin da ya siya da yawa sai ya ɓoye. Ba zai siya, maimakon in ya siya da yawa ya ba mutane su amfana.
Idan yana tausayin su, idan yana tausayin su ko yana ƙaunar su ko kuma yana ta kansa, amma ba harka ake yi ta ramin kura sai 'ya'yanta. Kuma gaskiyar magana wannan yana daga cikin abin da yake matuƙar ƙara ƙuntatawa al'umma. Satin da ya gabata a wata unguwa akwai wani shago da ake sai da irin waɗannan kayayyakin. Akwai wata take gaya mun, ta ce ta zuƙa jiya na je na siyo abu kaza akan kuɗi naira kaza, wai yau na koma gurinsa, shi dai mutumin fa da na saya a gurinsa jiya Eh, ya kuma
ya ce ya tashi ba. Kuma kar ka manta cewa wataƙila abin nasa yana nan a To ga mu akwai.
Bai ma je kasuwar ba. Gaskiya ba.
Mun yi magana cinikin kwai, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, muna komawa muka zagaya wai ya tashi. Shekaran jiya muka yi magana, jiya mun ji an ce mana ya tashi.
Haka yake, kuma na daɗin yana nan a gurin.
Kuma kazar ita ce dai, ba wani abu, sai dai an yi magana a ce ita ma in an je siyo abincin nata shi ma yayi tsada, shi sa aka samu wannan canji.
yayi tsada, To ai sai ka bari wanda ka siyo da arhar ya fara karewa tukunna.
To wannan abin ne da ba ma yi, duk wannan abin ne yake damula mana lissafi, yake nuna ba ma iya yadda za mu samu kankin kanmu, yadda za mu yi wa rayuwar.
abubuwan
Ka gane, kowa san abin duniya da rayuwa da san sai ya tara kuɗi, sai ya yi kuɗi, sai ya yi kaza, kamar sai ga kamar a wannan abin da yake yi a nan ne zai tara abin da ake nema.
To ni sai in rasa ma me zaka yi da kuɗin da kake ta tara ma da na gashin tikiya. Duk dai kuɗin da mutum ya mallaka a mamun Bahaisa, duk kuɗin da mutum ya mallaka ko sun kai fan taɓa sama, abin da zai yi dai shine ya ci abinci, ya riga, ya gidan kwana, ya abin hawa. Sai in rashin lafiya ya faru a je asibiti. Ita wannan ba kullum kullum ce.
Ko da wanda yayi wannan ma dama ba za ka sa masa ran taimako ba.
Ga ba za a yi ba, tunda kina ganin idan mutum ya gama sai ya rubuta hankali da kare a ƙofar gidansa, karin ma ka shigo abubuwan da sai dai a ce Allah dai ya kyauta maman Bahaisa. Kuma idan kika kalli ɓangaren ma mu kanmu talakawan, wallahi Allah ya ba mu haƙuri duk da mu ne, amma wallahi mu ma ba ma tausayin kanmu, ba ma tausayin kanmu, ba ma jin kai, mun fi kallon abin da bai shafe mu ba mai ta surutai a kansa. Bari in baki wani misali ki fahimce ni. Yanda matasan mu suka yi laru Akan al'amarin da ya shafi wasanni, musamman ƙwallon kafa.
Na'am.
In kika kalla ba ita ƙwallon kafa yanzu gidan kowa da akwai ne. Idan kai baka ra'ayinta, wata kilma mai gidan ne yake ra'ayi, ko ɗanka ko wani abu. To amma idan kika duba gungun matasa, maimakon a zauna ana tattauna abin da ya kamata a samu mafita ta rayuwar tsadar da ake ciki, me zai faru a yi hasashen nan da shekara kaza, a sai ki ga ana ta kaurewa da musun abin da iyaye shafi bal. Wannan abin yana daga cikin abin da yake bani mamaki, musamman ga matasanmu na wannan zamani, saboda me? Duniyar ta riga ta zama a tafin hannunka. Wayar ka yar karama ko mai madannan nan ce, akwai abubuwan da zaka daddanna din ka samu wani yanayi da zaka shiga ka samu kuɗi. Matasan nan zaki ga cewa kowa kusan in ce sun samu ɓangare guda sun zauna, babu lissafin a'a bari mu yi wata sana'a wacce za mu dora, bari mu samu yadda za mu samu sauƙin rayuwa. A'a, sai dai kullum kawai idan na yi kuɗi, idan na yi kuɗi, idan na yi kuɗi. Yaushe za ka yi kuɗi baka tashi neman su ba? Yaushe za ka yi kuɗi baka yi hasashen yaya za a yi a fito da wata hanya da al'umma za su samu sauƙi ba? Kowa so yake yayi cin dare ɗaya. Misali shine kawai kamar yadda Bahaushe yake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature ɗin nan. Kawai so kake ka wayi gari a yau ka ganka da malala gashin tunkiya, duk bukatun ka ringa yin su. Kuma dan adam ba zai haka ba. Ko da duba za ka yi ga masu dukiya na wannan garin namu iya Kano, ka je ka tambaye su ka ji yanda aka yi kafin dukiyar tasu ta zauna, wallahi sai kai mamakin cewa baka ma sha rabin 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 wahalar da suka sha ba, kuma sun riga sun ta wuce. To mu mutanen mu, musamman matasa, ba sa kallon irin waɗannan abubuwan na tunanin gaba. Tunanin namu ya zama wata kala kamar na tinkiya.
Allah dai ya sa mu dace. Bari mu ba sauraro dama lamin din domin su shigo su tofa albarkacin bakin nasu, musamman akan batutuwan da muka tattauna a baya da wannan wanda muke kallo shekara ta 2024, musamman da muke magana akan tsadar kayan masarufi da kuma yadda mutane suke assasawa, suke kuntatawa, suke ɗorawa kansu abubuwan da ba shi ba ne ba. Muke magana akai ya za mu bullo al'amarin, kuma Allah ya taimaka mana.
Dama an ce na birni sun shiga cikin matsaltsalu da wahalhalu, a to su kuma na ƙauye ne zaki gaya musu? Tunda birni dai an shiga wahala da komai, to su ƙauye ka ce musu
Ai ƙauyen ma, wallahi ƙauyen ma a haka ake.
Ina ce suka ce musu me?
Wallahi ai matsalolin su ma ai sai godiya.
sai ka shigo Sai ki shiga ƙauye, maman Bahaisa, ba makaranta, ba asibiti. Idan da akwai asibitin iyakan gone, ba ma'aikatansa. Makarantar ma kango ce idan da akwai. Ba wani babban masallaci, babu tibiyar hanya da za a bi da abin hawa a je a ɗauko wani abu ko a kai wani abu. Ke Allah yi mana sauƙi a wannan rayuwa. Allah yi mana sauƙi ba dan halin mu ba.
Amin.
To masu sauraro, 08066200885 mata zalla. In namiji ya shigo, tun da dai ba a gurin ki take ba, zan katse.
To.
08090420885 maza sai ku shigo. Sako na karta kwana 07052530029. To fa ga sunan ko ta ina, maman Bahaisa.
Haka ne.
Eh to daddanna za a yi ko karantawa za a yi? To bari mu daga nan. Alo, salamu alaikum. Alo, salamu alaikum. To wannan shiryawa ne ba a yi ba.
To.
Alo, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
An yi tare da Hajiya Asma'u, barkan ku da wannan lokaci.
Barka da shigowa dan ne sa'a. Na'am, muna tare.
Usman Gafara ne a kan
Ai sa mu ce dan ne sa'a. Na'am.
Gaskiya ne. To muna biye da ku dai a wannan shiri na wannan rayuwa da kuke kama na musamman.
Na'am.
Kuma gaskiya mun ji kun kowanne ɓangare, amma hakika dai kamar yadda kuke faɗa akwai laifin 'yan ƙananan 'yan kasuwan nan daɗe da wani abun ba wai ƙara tsadan yake ba, kawai dai ni a yanda na fuskanta a kowa ya matsi kuɗi ne, Hajiya a sama da kowanne ɓangare za ki ga akwai abin da ba tsada ya ƙara yi ba ɓangaren da suke sarowa ne, amma me sai su la'akari da wannan yanayin da ake ciki sai su wani abu ma za ki ga ninkawa suke yi. To kin ga dai gaskiya idan ba a gyara ba hakika za a yi ta tafiya a haka. Ya kamata da yan uwa su gane gaskiya hakan kuskure ne. Allah Ubangiji ya sa a haɗa a gyara. Usman Gafada, muna tare da ku.
To muna godiya Malam Usman daga fada da wannan gudunmuwa da ya barkin jifa. Dama kuma akwai dai waɗannan matsalolin, ba a ce wani abu dai, sai dai a ce Allah Ubangiji ya kyauta. Halo, salamu alaikum. Halo. To wai me To na ji me samu, bari tafi nan Maman Bahaisa. A sako ne daga Riyal Kabir Garba Bunkure, ce da La FM ina muku fatan barka da shiga sabuwar shekara. Wannan shiri na wannan rayuwa Allah ya ƙara ɗaukaka. Kin ji shi abin da ɗan Bunkure ya faɗa. Wannan kuma ya ce salam, barka da aiki, ne muku fatan alkhairi. Sako daga Dija 'yar mutan Garo, unguwar Gadagau ko Gadagau, ƙaramar hukumar kamar Allah sa didi na faɗa.
Lalle kan gada.
Gadagau ne ko Gadagau?
Gada daga
To Ubangiji Allah ya saka da alheri. To salamu alaikum. To wannan dai fa ba na ganewa fa. Bari in gane.
Ya layin nasu, layin mata ne.
Na matan ne shine ce na kasa ganewa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Ana al'amin da Antima Ubarka.
To barka da shigowa. Na'am.
Yawa, to kuna magana da Khadija Rano, ƙungiyar muryar matasa Rano.
Masha Allah ya Khadija wannan barka da shigowa wannan rayuwa.
Yawa, to na ga maudu'in da kuke tattauna akan tsadar rayuwa. Abu ne ya shafi kowa da kowa, gidan kowa akwai. Kuma an da Asma'u, batun da kuke na 'yan ƙananan kasuwa suna ƙara kuɗi. Abin yana zamowa haka ne wani za
Na'am.
Hello?
Kai.
Subhanallah. Mu ta ɗauko bayani wallahi.
Wallahi tallahi Allah ya sa Khadija Rano ki ƙara neman mu kuma Allah ya sa ki same mu.
Akwai Ali Asesa, ne masa fatan alkhairi. Akwai shi wannan na tsohon garin Rano.
Haka.
Shi ma da ya zo ya kawo ziyara, ai ya kawo su rake su waye, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Ya kawo mana tsarabar mutanen mu.
An kawo tsarawa gaskiya, mun gode sosai.
Allah ƙara arziki da lafiya, duk da yau dan sharaɗan baki je kin karɓo mana kayayyakin ba. Wannan saƙo ce.
Al-Ihsan ne?
A shi Al-Ihsan ai motar ki ake zuba wancan mai kayan ciye-ciyen sarkin fara'a.
An kawo, yana nan.
Eh?
Allah suna nan.
To muna haɗi.
Nan da naira ga.
Sarkin fara'a kenan. Asalan fatan alheri daga Ibrahim mai ƙarfe Kurna. Ina mafita layin mu Arifa Islamiyya muna tare da ku.
Mai ƙarfe ba.
Yace ina gaida masu sauraro, Allah ya ba mu zama lafiya a ƙasa.
Amin.
To amin sun amin. Malam Ibrahim, gaskiya wannan addu'a taka ta yi, Allah ya saka da alheri. Salam Baby Nice da Aminin Lahi, sannan ku da ƙoƙari. Sunana Zainab S Malamai Aliyu Maru daga BUK News Site. Ni shawarar da zan ba wa 'yan kasuwa a sabuwar shekara, to iya haka baratun naki ya Eh wallahi Malama Zainab, da Allah ki ba mu wannan rubutun, mun ji shawarar taki za ta yi ma'ana.
To ina ga rubutun ta yayin.
To ta nan gurin ki fa ko kuma mu ƙara koma nan?
Eh, mu je ga masu sauraro a waya din.
To bari mu ji wannan wa yake. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da muke tare?
To, Aminu dan saurayi da Asama'u Nayis, Baby Nayis, suna na sarkin samarin Fulani. Ya na ji sun ga wakilin wato.
Allah shi ya na ji.
Alhamdulillah.
Na.
Kamar dai inda muka faɗa jiya, wanda duk baya jin shirin wannan rayuwa a dala. To kuma mace ce tana da waya ta yi wa mijinta rikodin kullum, inda da dare zo cin abinci ta kunna masa.
Haka.
Wato shiri ne wanda ake yin sa domin in Allah ya da sai ya taimake ka in dai an taɓa wani ɓangare na gidanka ko kuma na unguwarku.
Gaskiya ne.
Sosai.
Wato ya zama kamar inda kuka ke faɗa, irin wannan rayuwar mun shigo cikin wani yanayi wanda za a ga cewa wani kawai yana zaune ya ci abinci ya koyi, kawai zai buga yaransa kasuwa waya, sai ki ji an ce kawai a ƙara wa kaya kaza, a ƙara mai kuɗi.
Wallahi haka ne, yana ji yana tsaye ƙwarai kuwa.
Wanda mafi akasari za ki ga cewar ba a tausayin talaka wallahi hajiya. Da an ce mutum ya yi ci huɗu ko biyar, da cikin yaro ya irin tartibin nan na saboda ya ci ya koshi.
A yanzu ina.
Gaskiya ne.
Amma wallahi yanzu shi yaron da zaki gansa wani sa'in sai ki gama cewa ba ka iska ta doye kamar yaro ya faɗi.
Hasbunallahu.
To mun shiga wani yanayi wanda za ka ga cewa manya wasu masu hali wanda cewa kawai kana zaune za ka buga waya ka ce a ƙara kuɗi, ba tausayi ba imani.
Haka.
Tun daga hije mun tabbatar da cewa ana zuwa makaranta, mun tabbatar da cewa ba a tafiya da kuɗi cikin kabari.
Haka.
Kuma wanda mafi akasari mun tabbatar da cewa duk dukiyarka, duk kuɗinka, ba kai saka sa riguna biyu uku masu kyau kyawawa a ce ka tafi ka je wajen sha'ani ko a ce ka fito ana kallon ka ba. Duk wanda shi wannan shigar dama an tabbatar da cewa kamar kan ya kwanci.
Gaskiya ne.
Wannan dai gaskiya ƙalubale ne ga masu zuciya a ƙoƙari cewar a dinga tausayawa na kasa, domin akwai marayu, akwai kuma waɗanda cewar ba su da shi sai an za a lalubo.
Haka.
Wannan dai kira ne da kuke yi wanda ya a gyara. Allah Ubangiji ya gyara mana, kuma da fatan za ku tashi lafiya. Ni na ji an ce an kawo miki rake, ni ma a ajiye min da zan zo in karɓa.
To ba matsala, za a ajiye maka.
Kaji ba matsala mana a gurin ka kan kazo din kuma fa. Ya nazi gurin gawa ya ba da shawara mai kyau, Allah ya saka da ga wani kuma.
Sosai kuwa. Ka ji abin da ya ce ai.
Assalamu alaikum. Alo. To.
Wannan dai kamar bana jin ka.
Eh, wannan baka ji me faɗa ba, mutum yana zaune zai buga yaran sa waya.
Eh, wai a ce kawai a ƙara kuɗi.
Kuma sosai kuwa.
Tsabar babu tausayi, babu son ci gaban al'umma ma, dan wannan rashin neman ci gaba ne a Maman Bahaisa, saboda duk wanda ya sauƙaƙa fa Allah zai sauƙaƙa masa.
Wallahi haka abin yake.
To Allah kai mana sauƙi ba dan halin mu ba.
Amin, amin, amin.
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, barka da shigowa.
To barka dai Al'amin da ta Asma'u, ne muku fatan alheri.
Muna matuƙar godiya.
To kai tsaye kuna tare da Zaharaddin Khalid Adam Uwar Fari, ƙaramar hukumar Kumbotso.
To masha Allah, Zaharaddin, muna tare da kai.
Masha Allah, mun ji wannan batutuwa da kuke tattaunawa. To wannan gaskiya ne, musamman dangane da wannan tsadar rayuwa da ake ciki.
Haka.
To abun ba a cewa komai sai dai fatan Allah ya kawo mana ƙarshen sa.
Amin.
Sannan akwai wani abu da yake faruwa ga kowa, kowace irin sana'a mutum yake yanzu, da wanda ya shafi harkar sharar su haka da wanda bai shafa ba, kowa sai ga da fetur ɗin nan da yake tsada, kowa yana fakiya da wannan. To gaskiya mu ma da tamu matsalar, da fatan dai za mu ringa kwatanta adalci da gaskiya a cikin al'amuran mu.
Haka.
Na kuma mu tsarkake zukatan mu, domin ta hakan ne za mu kawo kanmu gyara, ba kullum mu ta cewa za mu ga sauyi ba kuma mu ba mu ɗauko hanyar gyaran ba.
Gaskiya ne.
Fatan mu dai jama'a Allah ya samu faɗa mu gyara. Zaharaddin Khalid Adam Uwar Kai, da fatan za ku tashi lafiya.
To Malam Zaharaddini, muna godiya da wannan gudunmowa da ka bayar a cikin wannan shiri. Wato Maman Safina, ne akwai wani abin da yake bani mamaki.
Haka.
A faɗakarwa irin ta rediyo wacce muke yi da wa'azuzzuka da malamai ke yi da masu sanin duniya ma, ma'ana waɗanda suka yi yawace yawace suke faɗa yadda rayuwa take, sai ka ga cewa kamar busa ake yi a gindin doki, gama ɗaya mutane ba sa ɗauka.
Ai wato wani ka san duk me yake ka irin wannan?
Na'am.
Rashin tsoron Allah ne. Kuma da irin samun duniya, wani kasan idan ya samu duniya tunaninsa kawai an zo an miƙe kafa, yana ganin Allah ya masa liɗifi, ya bashi gida, ya bashi mota, ya bashi sana'a da kanti da mata da 'ya'ya, ga kuɗi a hannunsa, kantuna ne da shi, a kasuwa yake, a ma'aikaci ne ko na abu, to zaka ga ya shimfiɗa yayi shiru ya manta da lahira.
Ba ruwansa.
Zaka ga yana ta abubuwansa. Yanzu ba irin wannan baya za a yi kana zaune kana kwance da kaji an yi ƙarin kuɗi a kaya, kai kayanka yana cikin shago, kai motsi kaɗan baka yi da kayan nan ba, wani rabin rabin kayan wallahi bai sai da ba za ka wannan. Lokacin da suka wuce azumin da ya wuce na baya baya can, ka manta yadda aka yi wa Alhaji siga nan da ya wani tsefe sai da aka hau kan wasu daga
Ai yanzu ma dole mu dage da hasbunallahu wa ni'mal wakil, saboda ga azumi nan ya taho.
Ga azumin ya zo kuma ga rayuwa tana
Kuma ga shi ba sauƙi, ₦2,000 rabin kwano. Ba wai kwanon ba, rabin sa ₦2,000.
Ya Allah ka sassauta mana.
Ba dan halin mu ba gaskiya.
Ma akwai 'yan kasuwa wallahi masu jin kai wanda har su ba sa so ma farashin, ko da an yi ƙari wallahi ba sa ƙara.
Gaskiya ne.
Suna nan 'yan albarka.
Gaskiya ne, akwai wanda tabbas ko ni ma na sani in dai kin ga yayi ƙari to wallahi kasuwa ya je ya samu ƙarin nan. Amma in bai same shi ba, kayansa ko yaushe zai sai da shi akan farashin da kowa yake sayarwa.
Mun taɓa magana da mai Al'isan.
Na'am.
Shi manaja.
Haka.
Nake ce mishi kwanaki can, nake ce mishi ya na ga Al'isan a rufe lokacin da aka yi ƙarin nan. Ya ce wallahi kawai saboda ƙarin mai da aka yi ne su suke su daidaita yadda talaka zai samu sauƙi.
La haula wala quwwata.
Kaga irin wannan ma ai yana da matuƙar amfani.
Shi suke ta samun ci gaba wallahi. Sa suke ta samun ci gaba gaskiya. Allah ubangiji ya ƙara sassauta mana.
To amin.
Dan masu neman mu da sauƙi Allah ya sauƙaƙa musu.
Amin bari mu je masu waya.
Na'am. Bari mu ji nan layin ko ya ake ciki. Hello, salamu alaikum.
Haka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Kai tsaye kuna tare da Ibrahim mai ƙarfe titin dare ne layin Ma'arufa Islamiyya dan ƙungiyar kurna ina mafita.
To yanzu muka karanta sakonka mai ƙarfe, muna tare da kai.
Yawwa. Shi wannan abubuwa da ake tattaunawa, ko ni lokacin wannan da aka yi wannan dan corona da ai na dan yi wasu nasiha.
Haka.
Saboda wani ne mai kaci wallahi yake bugo mai wai an ƙara kuɗi, na ce to in kai kana so ka zauna lafiya, dukiyar ka je ta karuwa, to kar ka abin nan.
Haka ne. Wai.
Kuma kin ga ya bi wannan abubuwan, to ya kamata gaskiya. Kuma na ji wani ya fi yana ta ƙananan yan kasuwa ne, ba na su kananu ba ne, daga can kusa inda ake abin nan da ya kamata su ƙara kuɗi. Kin ga kamar su ga su fulawa su waye manya-manyan garin da wanda ake ganin su ne manya, su suke jibi da abin yanzu da suka taɓa zuwa su kare. Kin ga ai kowa ya samu sauƙi. Kuma da hukumar moye magajin mun gado ya kamata ta fito ta ringa aikin ta yadda ya kamata, tunda mutane ba za su ji dan Allah ba, to sai su ji da hukuma yadda aikin ta.
To Allah ya rufe asiri. Haka dai za
Sai a ringa mutum ya tafi musulmi ne, mutum sai ka ce musulmi ne, amma kuma sai ki ga ya bar abubuwan kuma daga
Wallahi.
Musulunci ya ce a yi na tun da farko dai ake taimako da dukkan al'umma, ai duk yana cikin musulunci. Amma duk ba a yi sai yanzu abin ya kin ga za mu haɗu a masallaci.
Gaskiya ne.
Insha Allah za a haɗa wajen ɗaurin aure a yi ta taruwa, sai ce da haka yadda ake haɗuwar nan muke haɗuwa, wallahi da muke taimakawa kanmu da yanzu kowa ya fita daga cikin wannan matsala.
To Allah ya mana sauƙi, gaskiya ne, gaskiya ne Malam Ibrahim.
To ina kira dai don Allah da Annabi duk masu damar su taimaka a samu mafita, saboda wannan fitintunin ma da suke damu yana muke dace muke ta zaki kabilu kabilu taimaka kan suke a idan ba suka ɗauke su kuma suka kawo mana za su ya kamata mu tsaya mu gyara wannan ko maganganun da ake da Allah a ringa ɗauka da fatan za ta tashi lafiya.
Wallahi to Allah ya sa dai musamman ma ai zaka ji kamar mai ƙarfe da ya shigo ga zafin sa ya shigo abin ne akwai tashin hankali, akwai bacin rai.
To muna godiya lalle ko da fatan za ai babu daɗi, babu daɗi gaskiya.
Na yi magana kwanaki Al'amin, nake cewa zaka ga da abinci kaga ka ci na safe da ake yi na safe, kana ji, idan in kai da aka ji idan an da daga makarantar allo sai a ci dumame, haka ne na ranar rana.
Na'am, na'am, haka. Ka ci na rana rana. Eh, shi ne na rana rana, na'am. Eh.
To kafin in aka tafi islamiyya wani zubin sai an tafi islamiyya, wani zubin kuma kafin a tafi islamiyya ƙarfe 2 zuwa 3 sai a ci abinci. Idan an tafi a ci a can.
Ko a tafi da shi.
To in ka dawo akwai na wajen gab da magariba nan, ka gane shi irin yunwan nan ta yamma.
Eh. Eh, wanda ba za ka yi wa umma kuka ba.
Eh, an rage daman na rana sai a ƙara baku tukunna aje na dare.
Gaskiya ne.
To amma yanzu wani halin da ake wallahi abincin so ɗaya ake ci, ka waɗanda suke samuwa su ci so ukun ba fa isa yake ba, kawai wannan ake hatta kai man da cewa mutum baya so ma ya ga yayi bako wallahi saboda abin da zai bashi.
Ba zan ce miki ba a ci sau uku ba, amma yanzu aka ce ki nemo mutum uku da suke ci sau uku yanzu kullum an baki babban aiki. Na ga miki gaskiya.
To ko mu da muke ba fitakan nan muka ci wani na safe muka rinka gararan ba muka taho Allah shi sa kowa ce Allah sa tashi da tashi da kaje da
A mu ai ba magana tun da la haula wala quwwata. To ga wani akan layi, bari mu ji me yake cewa.
sa mu dace
Halo, salamu alaikum.
abin ba kyau.
Na'am, wa ke magana? Muna cikin shirin wannan rayuwa.
Mubarak Ibrahim Baka Shana Hotoro.
A'a, baka shana hoto da barka da shigowa shirin wannan rayuwa.
Ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya. Ina gudunmuwar ka kan batutuwan da suka shafi shekarar da ta gabata da kuma wanda muke ciki.
Kuma wallahi tallahi akan wannan rayuwa da take ciki kawai sai dai fatan Ubangiji Allah ya tsallakar da mu lafiya.
Amin, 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 amin.
Amin.
Wannan shugabanni da muke tare da su muna kai musu addu'a Ubangiji Allah ya shirya mana su, Allah ya biyo musu da hankalin su kanmu.
Amin, amin, amin.
Allah kuma Ubangiji ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu da jihohin mu da unguwoyin mu.
Amin, amin. Allah ya amintar da mu.
Sannan akwai wani abokin arziki shi ma a wani na duban shekara.
Na'am.
Sannan da abokin sa shi da baban baki ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya Malam Mubarak.
Muna saurara ta muna bibiyar ta a koda yaushe.
To Allah ya saka da alkhairi a Malam Mubarak Bakashana da ke Hotoro. Mun gode da wannan gudunmawa. Kin ji dai duk zancen guda ɗaya ne maman Safana.
Shi ne dai.
Shine kowa dai ya ji tsoron Allah. A kyautata domin
Wallahi tallahi shi ne ai na gaya maka na ce daga ran da mutum ya ji baya jin tsoron Allah ya shiga uku.
la haula wala quwwata.
In dai zaka ji zaka kuntata wani, zaka ji cewa idan har ka ƙara kuɗin kaza wani zai shiga musiba.
Eh.
Mutum nawa ne to akwai wanda ya ce ni anya ku talaka ba zafi yawa ba. Nace to ai da ba abu abai.
Dole talaka.
Dama abu mafi yawa ai ake magana.
Gaskiyar magana shine wallahi da gaske mu ji tsoron Allah mu kyautata ƴan uwan. Kuma wallahi bari ga miki maman Safana. Idan fa bera da sata fa daddawa ma tana da wani.
Ai kowane ɓangaren da na
Allah duk gaba ɗaya ɓangaren sai ka rasa wanne zaka kama akan cewa wane ne ba wanne ne ba mai laifin. Amma dai kamar yadda nake shan faɗa, da gaske ne kowa ya fara gyara daga kansa. Idan ka gyara kai ka san ka gyara kuma to Allah zai taimake ka.
Haka.
Idan ka bata ka san ka bata, to kuma ko ka gyara ko ka tuba ko kuma Allah ya saka wa abin da kai. Kawai na san dai duniyar nan dole ni yanda kai ma dai babu dawwama a cikin ta. Yadda wannan shekarar dai muka shigo muna ta dai sa ran cewa insha Allah rabbi za a samu sauƙi, amma dai gaskiya Allah ya kawo mana tsadar rayuwar nan da muke ciki.
Amin.
Muna roƙon Allah ya kawo mana tsadar rayuwar nan. Salamu alaikum.
Da sauƙi mana ba.
Alo, salamu. Alo. To wannan na ji ya shigo kuma kin ga ikon Allah ta riga ta katse, amma ga wani ya shigo. Salamu alaikum. Alo. To wannan ko shi ma flashin ne mun ne. Alo, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, da muke tare.
Kuna magana da Sani daga Ikaran Gwayari.
To Malam Sani Ikara, barka da shigowa.
Yawwa, muna gaida Anta Sama'u, muna mata fata kai, muna mata jinjina gaskiya.
Haka. Na'am.
Kai ma muna ma jinjina sosai da sosai wallahi, muna muku fata alkai da fatan mun shigo sabon shekara lafiya.
Amin, Allah ya da lafiya lau muka shigo ta Malam Sani na Ikara.
Allah ya sa komai ya sauka, kayan masarufi da komai da komai ya sauka dai kayan da ake amfani da su.
To Allah ya taimake mu ba dan halin mu ba. Allah ya taimake mu.
Yawwa, a tashi lafiya.
To kin ji dan Ikara Ya ce komai ya sauka, a aka ce komai ya sauko mana, ko Hausa ta gani in ka ce ya sauka daga ina zai sauka? Daga mota? A ce kaya sun sauko, eh sun sauko daga mota, amma Allah ya sauke mana su mu samu sauƙi na wannan rayuwa. To mamun ba hisu daga nan kai wannan saƙonnin fa ba za su karanta ba gaskiyar magana. Assalamu alaikum. To wannan alo, to wannan saƙon, to kafin na karanta shi ma kiran ya shigo. Alo, salamu alaikum. To ina jin masu kiraye kirayen nan namu.
To akwai wani sako shi ma dai a nan.
Wani kuma na gaba.
Daga mana ba damu.
Alo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, kana cikin shirin wannan rayuwa, da wa muke tare?
Yawa, kai dai kana tare da Dauda DK wanda garin Fancan Tudu, garamar hukumar Dawakin Kudu.
To Malam Dauda daga Dawakin Kudu, barka da shigowa, ina gudunmuwarka? To wannan dai shi ma mun rasa shi. To ko ki karanto saƙon tunda na ga kiran nan wani ne yake Eh, wani
dukan wani. To wannan ya ce salam, fata alkhairi a gare ki maman Safina da Aminu. Gaskiya wannan batu da aka ɗauko a batu ne mai matuƙar tada hankali. Wallahi abun ba a cewa komai, wanda yake da kuɗin ma yana fama da jin jiki, barantana wanda ba shi da shi. Da fatan za a sauƙaƙa. Sako daga Aisha Usman da ke Rimin Keɓe.
Haka ai Aisha Usman gaskiya ta faɗa mamun Baisa, saboda da idona na ga masu sana'a suna maula da idona, ba wai jin labari ba. Kana da sana'a kana nema a taimake ka saboda babu ciniki ko kuma ka ma rasa yadda za a yi maka samu. To dan Allah wai ina game da sana'an ne? Ya kamata fa kowa ya tashi nemi na kansa wallahi. Kasan nan tamu fa sai a hankali. Assalamu alaikum. Alo. Na'am. To wannan shi ma bai shirya ba, da fatan dai. Alo, salamu alaikum. Alo, salamu alaikum. Na'am. Wa alaikum assalam, barka da shigowa.
Ana tare da Alhaji Jibrin ne daga
Na'am, muna tare da kai Alhaji Jibrin. To Alhaji Jibrin dai ina jin ko an samu matsalar network ko kuma dai ya abin yake ni ba na gane.
Hello?
To ai wannan ta matan ma kuma na ga tana makaliya, ko kuma duk su masu taru a ta mazan ne gaba ɗaya.
Shi ne ai waƙa kwalabu.
Wallahi bari in ƙara gaya musu.
Inda lokacin ma ai ya cin
Ta yi ta mai harbin ɗan koso raƙir 08090420885. Allah ya sa. To na ji. Alo. Wa alaikum assalam, a gurguje lokacin ba zai bari ba. To barka da shigowa, ke magana?
Suna magana da abokin wayar ya fada.
To abokin riga fada, muna tare da kai. To wannan abokin riga fada dai bai shirya ba.
Shi ma layin sa ya katse.
Eh, na ji dai.
To ga wani saƙon shi ma dai.
Na'am.
Shi ma wani mai sauraron mu ne yake cewa game da dai kika faɗa Anta Asma'u, a ji tsoron Allah kawai. Domin duk mutumin da yake jin tsoron Allah zai sauƙaƙa wa talaka.
Gaskiya ne.
To muna godiya Abdul da saƙon ka kai ma.
Maman Baisa, akwai wani ƙoƙari da hukumar Hizba ta yi a shekarar da ta gabata da kuma hukumomin tsaro, musamman ma 'yan sanda. A shekarar ta gabata ta 2023, gaskiyar magana sun yi ƙoƙari wajen ganin cewa an bi tsarin yadda ya kamata a biyan da kowa zai zauna lafiya da jin daɗi da walwala, kuma a kiyaye dokoki da na ƙasa da na Allah. To muna musu fatan Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, musamman wannan hukumomi guda biyu da na faɗa, hukumar Hizba da kuma hukumar 'yan sanda. Muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah Ubangiji ya sanya adalci a zukatan duk gaba ɗaya al'ummar mu. Allah ya taimake mu. To daga nan kina da abun faɗa?
A abubuwan faɗe kai da yawa.
Ai wai lokacin da kallon.
Ai ka san wato al'amin, abubuwan da za mu faɗa daman dai duka mun faɗe shi. Kuma su masu sauraron mu, abin da muke ta magana a kai shine dai ita rayuwa dai ka sauƙaƙa.
Gaskiya ne.
A sauƙaƙa don Allah, a sauƙaƙa. Idan ka samu abu a sauƙaƙe, ka sauƙaƙa shi.
Haka. Gaskiya ne.
Ka taimaka wa al'umma. Sannan taimakekeniyar nake faɗi kullum akan abin da ya shafi rayuwa, don Allah don Annabi a taimaka.
Gaskiya ne. Don wani taimaka Allah na taimakon dai wanda ya yi taimako.
To shine Idan ka taimaka kai ma Allah zai taimaka maka.
Gaskiya ne.
Amma ba yadda za a yi baka taimaka wa ɗan adam ba, baka ji tausayinsa ba, baka ji tsoron Allah ba, kuma Allah ya taimaka maka. Ko da Allah ya baka wucewa lafiya, ya baka abubuwa da kuɗi da komai na rayuwa, zaka ga cewa a hankali a hankali zai jarabce ka da wani abu daidai gwargwadon abin da ka yi wa ɗan uwanka.
Gaskiya ne.
Allah dai ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ya sa mana albarka.
Amin.
Wanda muka kuskure daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu.
Addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah, ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah, ka ƙara mana soyayya ta fiyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Matafiya na kan hanya, Allah kai su lafiya, sauke su lafiya. Allah, masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Masu neman aure maza da mata, Allah ka ba su mazaje na gari, ka ba su mataye na gari. Masu neman ƙari inda alkhairi, Allah ya tabbatar.
Alkhairi, me yasa ba a baya ba ta da alkhairi? Ai alkhairi insha Allah.
To Allah ya tabbatar da alheri. To ko masu neman ƙari, Allah ya tabbatar da alheri, shikenan. To masu sauraro, Alamin ayi sallama.
To da zan yi amfani da wannan dama domin gaida mutanen Gansa da ke ƙaramar hukumar Buji a can jihar Jigawa.
Na'am.
Kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullah.
To masu sauraro, a kasance da Dala FM.